نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ɗan uwa musulmai, kamar yadda muka samu zama a wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Kitabul Akhdari, wanda wannan shine darasinmu na huɗu a cikin wannan littafi mai albarka. Za mu tashi daidai gabar da Malam yake cewa: faslun fi tahara. Faslun fi tahara. Fasali wanda za yi bayani kan tsarki, za yi bayani kan at-tahara. At-tahara ita ce tsarki. Malam ce at-taharatu, shi tsarki, qismani, ya kasu gida biyu. Taharatu hadathin, tsalki na hadathi, wa taharatu khabathin, da kuma tsalki na alkhabath. A wannan fasli malam zai tattauna muna mas'aloli guda biyu mafi muhimmanci. Mas'ala ta farko, nau'uka ko kuma aksam, kashi-kashi na tsalki da kanshi. Sannan kuma abu na biyu, nau'in ruwan da mutum yake yin tsalki da su. Abu na farko, malam sai bayyanar da cewa tsalki ya kasu gida biyu. Na farko shine taharatu hadath, tsalki na hadathi. Asalin kalma ta hadathi shine mutum ya hidda ɗaya daga cikin ababen da mutum yake hiddawa, kamar bayan gari ko hitsari ko maziyi ko maniyi ko waziyi, ko wadiyi ko maziyi ko abin da ya kama da wannan daudar da kake hiddawa. A lokacin da mutum ya hudda iska, sai a ce ahdatha, ya hudda hadathi kenan. Ko lokacin da mutum ya yi bayan gari, sai a ce ahdatha, ya yi hadathi kenan. To shi alhadathu ɗin nan ya kasu gida biyu. Hadath ya kasu gida biyu. Akwai alhadathu al-asghar, akwai alhadathu al-akbar. Akwai hadathi ƙarami. Hadathi ƙarami, duk nau'in hadathin da baya sa ka wanka, za ka yi tsarki ne ba tare da wanka ba, wannan shi ake kira hadathi ƙarami. Kamar misali albaul, bawali, fitsari, wannan hadathi ne ƙarami. Kamar misalin alwadiyu, wadi, wannan ruwa da suke hito wa mutum wani lokaci bayan mutum ya gama fitsari galibi, ko kuma misali bayan gari, wannan duka hadathi ne wanda yake ƙarami ba babba ba. Wannan shi ake kira alhadathu al-asghar. Alhadathu al-akbar, hadathi babba, shine wanda idan ya samu mutum, to sai mutum ya yi wanka. Idan ya kama mutum, sai mutum ya yi wanka. Na farko, janaba. Kaga janaba idan ta kama mutum, dole sai mutum ya yi wanka. Na biyu, alhaid, jinin haila. Jinin haila, idan jinin haila ya kama mutum, ma'ana ɓangaren mata kenan, dole in ta gama sai ta yi wanka. Na uku shine annifas, jinin biki. Waɗannan guda uku, a duk cikinsu wanda duk ya kama mutum, sai mutum ya yi wanka. To.
Wanda ke sa a yi wanka shi ake kira alhadathul akbar, hadasi wanda yake babba. Wanda baya sa a yi wanka, na farko da muka ambata kenan, wannan su ake kira alhadathu al-asghar. To amma galibi idan malamai suka ce alhadath suka shiru, cikin biyu din wanne yake ɗauka? Al-asghar. Galibi in kai sun ce alhadath suka shiru, ba su tantance suka ce al-asghar ko al-akbar, to galibi suna nufin al-asghar. Shi ya za ku ga nan malam da ya ga hadath ya yi shuru, to hadasi asghar ne. Shi yasa a can gaba zai zo yi bayani kan abin da ya shafi alhadath al-akbar. Zai zo gaba yi bayani kan alhadathu al-akbar. Kamar yadda Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala yake cewa waɗannan nau'ukan hadasi guda biyu ne, amma galibi in malamai suka ga hadasi suka yi shuru, to suna nufin alhadathu al-asghar. An fahimci wannan aqsam guda biyu, kashi biyu na hadasi. Wannan shine ɓangaren tahara, tsalki, kashin shi na farko kenan. Kashi na farko ɗin shi ma ya kasu gida biyu, akwai babban hadasi, akwai ƙaramin hadasi. Na biyu ma da ya ce wa taharatu khabathin, da tsalki na alkhabath. Alkhabath, mutum ya tsarkaka daga gare shi, shine daudar da take samun ababe guda uku. Dauda ce wadda ta taɓa jikinka. Idan muka ce dauda, muna nufin najasa. Najasa wadda ta taɓa jikinka ko tuhanka ko kuma wurin sallarka. Mutum ya yi hitsari, sai hitsarin ya taɓa tuhon shi, ko hitsarin wani ya taɓa tuhon shi, to wannan tuha ɗin dole sai ya yi mai taharatu khabath, sai ya tsarkake shi daga wannan najasar da ta taɓa shi. Ko kuma a najasa ɗin ta taɓa jikinka ne, to za ka wanke wannan najasa ne. Ko kuwa wurin da za ka zo ka yi sallah, nan ne najasa ɗin ta taɓa, to wannan shi ma sai ka tsarkake wannan wurin. Don haka wannan sai a kira shi taharatu khabath. Me bambanci tsakanin tahara ta hadasi, ko mu ce me bambanci tsakanin alhadath da alkhabath? Alkhabath da alhadath, bambancin su shine, in ka ce hadath shine huddawa din naka. Lokacin da kake hidda hitsari sai a kira shi hadath. Lokacin da mutum yake hudda iska sai a ce ahdatha, yayi hadathi. Lokacin da yake hitar da mani ko ya hitar da mani sai a ce yayi alhadath. Amma shi kuma alkhabath ba wai aikin hiddawa din ba, a'a, ya taba jikinka ko ya taba tuhonka ko ya taba wurin da kake sallah. Wannan ya daga cikin bambanci na alhadath da kuma alkhabath. Dan malamai suna bambanta su da ababen da sun kai guda 10 ko abin da ya wuce haka ba. Wannan yana ɗaya daga cikin bambancin su. Haka bambanci na biyu, shi hadasi idan kana da arwalla, in ya same ka, arwallan na karyewa. Kamar yanzu mutum yana da arwalla sai ya yi tsari, taba'an arwallar shi ta warware, ko kuma ya bayan gari, ko ya hidda iska, ko mani ya hito mai, ko mazi ya hito mai, ko jinin haila ya zo mata, ko jinin biki ya zo, kaga arwallar ta yi mai ta rushe. Amma shi khabas, in kana da arwalla ko ya same ka, arwallar ba ta lalacewa. Kamar misali, mutum ne ya arwalla za ya masallaci, sai ya taka bayan gari. Kaga yanzu me jikin shi ya taba ko ya taba tuhon shi, to zai wanke najasar ne kawai ba tare da ya sake arwalla ba, tunda arwallar daman tana. Muna fahimta? An fahimci bambancin? Rishin bambance wannan ya daga cikin abin da yasa kuke ganin wani sai idan za ya je masallaci ya taka hitsari ko hitsari ya watsu gare, in ya zo sai ya me? Sai ya sake arwalla. Wannan ba haka ba. Kamar yadda yana daga cikin bambancin da a tsakaninsu, kamar yadda malamai suke bayyanarwa. Misali, da mutum hadasi zai same shi, ko bambanci an fahimta haka, dan kar mu yawaita. In dai a daidai na inda kun fahimci bambancin ya isa. Malam ya ce wa taharatu khabathi, Yace wala yasihhu al-jami'u. To yanzu yana son ya mana bayani kan idan kana son ka tsalkaka daga hadafi ko khabathi, yaya za ka tsarkaka, da wani irin ruwa za ka yi aiki ka tsalkaka? Sai mala ya ce wala yasihhu al-jami'u, tsalkaka daga dukkan biyu ɗin, da hadafi da khabathi, ba wanda zai inganta idan za ka yi aiki da ruwa, illa bil ma'i tahir, sai in ka yi aiki da ruwa masu tsalki, al-mutahhir, masu tsarkakewa. Wala yasihhu al-jami'u, tsalki daga hadafi da khabathi gaba ɗaya ba zai inganta ba a lokacin da za ka yi aiki da ruwa. Me yasa muka ce a lokacin da za ka yi aiki da ruwa? Saboda ana iya tsalkaka daga hadafi ko khabathi ta wata hanyar da ba ta ruwa ba. Shi yasa muka ce a lokacin da za ka yi aiki da ruwa. Kaga yanzu misali akwai alistijmar, aiki da dutse ko kuma abin da yake shiga wajen shi kamar kara. Kaga wannan ai ba ruwa ba ne. Mutum yana iya aiki da shi a lokacin da ya bayan gari ko ya yi tsari, wanda wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta tabbatar da wannan. Mun karanta hadisai wanda Bukhari da Muslim sun yi ittifaki a kansu a cikin Umdatul Ahkam, idan ba ku manta ba, cewa akwai nau'i na, muna da al-istinja, tsalki da ruwa, muna da al-istijmar, tsalki da duwatsu ko abin da yake shiga madadi ko yake kama da duwatsu. Shi kuma al-khabath, duk da yake shi malamai suna da saɓani akan wannan, idan ba ku manta ba mun tattauna wannan matsala cikin Umda, cewa misali da za a yi hitsari a wuri, zahir rana ya buge shi, iska ya kada har ya kai inda hitsarin ya bace, babu wata alamar shi, wannan ranar ta tsarkakar da shi ko bai tsarkaka ba? Wannan matsala ce wadda mun tattauna ta a Umda. Abinda muke so ka fahimta, dalilin da ya sa muka yi wannan fassara cewa wala yasihhul jami'u, tsalkaka daga hadafi da khabathi guda biyu ɗin ba za su inganta ba a lokacin da kake aiki da ruwa, illa bil ma'i, sai da ruwa at-tahir, masu tsalki, al-mutahhir, masu tsalkakewa. Kenan ruwan siffa nawa mala ya ba su? Sifofi guda biyu. Ruwan su zamanto tahirun fi nafsi, ruwan da kanshi yana da tsarki, sannan kuma mutahhirun, kuma yana tsalkakewa. Tunda akwai ruwan da suna da tsalki amma ba su tsarkake ka. Kaga yanzu misali idan za mu iya kira ji, in za mu iya kiran su ruwa, kaga ba za ka yi arwalla da shi ba. Haka ne ko ba haka ba? To da haka at-tahir al-mutahhir, abin da malai yake nufi da shi shine ruwan da su da kansu suna da tsalki a karan kansu, sannan kuma suna tsalkake ka. To kenan nan malai yana so yi mana bayanin aqsam al-miyah. Jumhurin malamai, mafi yawan malamai, musamman mazhabobin nan guda huɗu a dunkule, mazhabin Hanafiya da Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila, waɗannan guda huɗu suna kasa ruwa gida uku. Suna kasa ruwa gida uku. Kashi na farko sukan ce alma'u at-tahur, ko kuma su ce alma'u al-mutlaq, ruwa da suke sake. Me suke nufi da ruwan da suke a sake? Kamar ruwan da suka sauko daga sama, ko kuma suka ɓuɓɓugo daga ƙasa, ko ruwan rijiya misali, ko abin da ya kama da waɗannan. Kaga waɗannan ruwa ne a sake wanda suke masu tsalki. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, shi suke cewa at-tahuru ko kuma al-ma'u al-mutlaq, ruwan da suke a sake, haka Allah ya tsirar da su ko ya saukar da su ko ya bubbugar da su. Da haka waɗannan ruwa su ake kira al-ma'u al-mutlaq. Mun fahimci wannan da kyau. Ruwa na biyu, alma'un najis. Salula nan za ka sayar da za ka magance ta. Alma'un najis su ne ruwa da suke na najasa. Me ya alma'un najis? Muka ce ruwa masu najasa. Ruwa masu najasa su ne ruwan da asulinsu Kamar misali ruwan famfo ne ka ɗebo ko ruwan rijiya, asali ruwa ne ka ɗebo masu kyau, najasa sai ta shiga ciki har wannan najasar ta canza su, ta canza ɗanɗanonsu, ko ta canza iskansu, ko ta canza launinsu. To su yanzu wannan ruwan sunansu alma'un najisu, ruwa masu najasa. Irin waɗannan ruwa ba a arwalla da su, ba a aiki da su a cikin ibada. Me ibada? Kamar arwalla, kamar wankan janaba ko wankan jinin haila ko wankan jinin biki, ba aiki da su a cikin ibada kenan. Kamar yadda irin waɗannan ruwan ba aiki da su hatta cikin al'ada. Ba za ka ɗauko ruwan da aka yi hitsari ciki ba, hitsarin ya canza su, ko bayan gari ya canza su misali, sai ka ce za ka yi dahuwa da su ko ka sha ko ka yi wanki da su. Kaga wannan duk ba yi. To wannan su ake kira alma'u an-najis, ruwa da suke masu najasa. Ibnul Munzir a cikin al-Awsat yake cewa malamai sun yi ijma'i, babu saɓani tsakaninsu, cewa ruwa 'yan kaɗan ne ko masu yawa, idan najasa ta shiga cikinsu har ta rinjaye su, to shi ke wannan ruwa sun zamanto ruwa ne wanda suke na najasa, ba aiki da su a arwalla, ba aiki da su a cikin wanka. Wannan shi ne kashi na nawa? Kashi na biyu. Kashi na uku shi ne alma'u alladhi khalatahu shay, ruwan da wani abu ya garwayi da su. Ruwa ne amma wani abu ya shiga ciki, kamar bayan sun hito daga asuli, ga asulin ruwan an hiddo su, bayan sun hito daga wannan asulin sai wani abu ya shige su, wanda wannan abin da ya shige su ba najasa ba ne. Wani abu ya shige su amma ba najasa ba ne. Kamar misali madara ta shiga cikin ruwan, ko misali hora ko gumba ta shiga cikin ruwan, ko kuma misali turare ya shiga cikin ruwan. To irin waɗannan ruwan za a dube su. Idan ya zamanto abin nan mai tsalki da ya shiga cikin ruwa ya canza ɗaya daga cikin ababe guda uku, ya canza ko dai ɗanɗanon ruwa, ko iskar ruwa, ɗanɗano ko iska ko kalar ruwa shine launi. In dai wannan abin da ya shiga ya canza ruwan, to shikenan wannan ruwan ba aiki da su a cikin ibada, ba aiki da su a ina? A cikin ibada. Ba aiki da su wajen arwalla ko wanka wanda za ka yi na janaba ko wankan jinin haila ko abin da ya kama da haka. To kaga wannan ruwan muka ce abin da ya shiga cikinsu mai tsarki ne, sai dai duk da yake mai tsarki ne, ya rinjayi ɗanɗanon ko iskan ko launin. Waɗannan ruwa ba aiki da su a cikin ibada, amma a cikin al'ada za ka yi aiki da su. Kamar misali yanzu gumba ce ta shiga cikin ruwa har ta canza ruwa, kaga ba za ka yi arwalla da su ba, amma kana iya ka ɗauka kai mai ka sha a babi na al'ada, kana iya kai wani unhwani da su na daban a babi na al'ada. Kaga wannan ya halatta a al'ada, amma bai halatta ba kai aiki da su a babi na ibada. To daga cikin nau'ukan ruwan nan guda uku, wannan nau'in shine malam ya kawo a nan. Shi yasa ya ce alma'u at-tahir, ruwan da suke masu tsarki, mutahhir, masu tsarkakarwa. Ma'ana kaga in launin ya canza ko ɗanɗanon ko iska, ba aiki da su a cikin ibada. To amma idan wani abu ya shiga ciki, idan wani abu ya shiga ciki amma kuma bai canza ɗanɗanon ba, ko kuma bai canza launin ba, ko kuma bai canza iskan ba, to wannan ruwan tahir mutahhir, suna da tsalki kuma suna tsarkakewa. Kuma wannan da ijma'in malamai. Akwai hadisai da suka zo wanda suke nuna alma'u tahurun illa in taghayyara launuhu aw ra'ihatuhu aw ta'muhu. Waɗannan hadisan ba su inganta ba. Kamar yadda Imam Nawawi rahimahullah yake cewa malamai sun yi ijma'i cewa waɗannan hadisan ba su inganta ba. Sai dai malamai sun yi ijma'i kan wannan ka'ida cewa ruwa suna da tsarki, sai dai in ɗanɗanonsu ya canza, ko iskansu ya canza, ko launinsu ya canza.
Kuma wannan ijma'in ba Imamun Nawawi kaɗai ya nakalto shi, malamai da dama sun nakalto shi, irin su Ibn Mulaqqin, irin su Siddiq a cikin Ar-Rawda, Ar-Rawdatun Nadiyya, da waɗansu daga cikin malamai, cewa ruwa idan ɗanɗanonsu ya canza, ko launinsu ya canza, ko iskansu ya canza, to waɗannan ruwan ba aiki da su cikin ibada. Amma idan ɗaya daga cikin waɗannan ababen guda uku bai canza ba, to waɗannan ruwan sunansu at-tahir, masu tsarki, mutahhir, kuma suna tsarkakewa. Kamar yadda Ibn Qudama yake cewa bai san saɓani ba tsakanin malamai akan wannan. Malai ce illa bil ma'i, sai da ruwa at-tahir, masu tsarki, al-mutahhir, masu tsarkakewa. Kenan muka ce ruwa suna zamantowa tahir, suna da tsarki. Kamar wanda muka ba da misali, kamar nono ya shiga cikin ruwa har ya canza launi ko ɗanɗano ko iska, ko madara, ko kuma sikari misali, ko kuma mai ko wani abu. To kaga yanzu waɗannan ruwan, tunda siffofin nan guda uku ɗaya daga cikinsu ya canza, ruwan suna da tsarki saboda mai ana iya aiki da su a cikin al'ada, amma ba a kiransu mutahhir saboda ba su tsarkake ka, dan ba aiki da su a cikin babi na ibada. Allah ya sa kuna nan ganewa. Ana fahimta da kyau? Mu ci gaba a haka. Ha? Ha? Tayyib. Yanzu waɗannan ruwan at-tahir al-mutahhir, ruwan masu tsalki masu tsalkakewa, su ne ma da zai fassara mana yaya suke. Yace wa huwa alladhi lam yataghayyar launu, su ne ruwan da launin su bai sake ba. Me launi? Shine kala, kalar su, kular ɗinsu bai sake ba. Aw ta'muhu, ko kuma ɗanɗanon su ruwan, in ka ɗanɗana baka jin sun canza. Aw ra'ihatuhu, ko kuma iskar ruwan bai canza ba. Bima yufariquhu, da abin da yana rabe da ruwan galiban, mafi yawa. Kamar bayan mala ya baka ka'ida, in kana son ka san ruwa masu tsarki masu tsarkakewa, su ne duk ruwan da kalar su bata canza ba, ɗanɗanon su bai canza ba, iskan su bai canza ba. To wani yana iya cewa malam, kenan duk abin da ya canza kalar ruwa ko iskar ruwan, ruwan ba su yi kenan? Sai ya ƙara fayyacewa, ya ce abin nan da zai canza launi ko ɗanɗano ko iska ya zamanto bima yufariquhu, da irin abu ne wanda yana rabe da ruwa galiban, mafi yawa. Kamar abin da ya canza siffofin nan guda uku ko ɗaya daga cikin uku ɗin, galibi su da ruwa ba su tare. Kamar akwai ababen da in ka gansu cikin ruwa, ka san da ba tare da ruwan Allah ya halicce su ba. Shi yasa malai ce ne kazzaiti, kamar mai. Duk inda ka ga mai, sawa'un man nan ko ma wani iri ne, in dai ka ga mai cikin ruwa, to ka san a al'adance, a ɗabi'ance, Allah bai halatta ruwa da mai tare. Kenan man nan daga baya ne, daga baya shigo. Ya ce wa samni, kitse, kamar kitsen shanu, kitsen koma dai wace irin dabba ce. Muna fahimta? Galibi da ruwa da kitse ba su da alaka. Ya ce wa dasami kulli, da kuma romo, kamar idan aka yi miya, man nan da kake ganin yana ɗagowa sama, shi ake kira addasam kulli, gaba ɗaya. To wannan kaga shi ma in ka gan shi cikin ruwa, to galibi kai shi aka yi, ba tare suke ba. Wal wadahi, al wadah a taƙaice shine dauɗa ta dabbobi, kamar abin da yake laƙewa ga bundin dabba ko bayan garin da take yi wanda yake ragewa ga bayanta, ko abin da ya kama da wannan na dauɗa ta dabbobi. Idan ya shiga cikin ruwa, kaga me alaƙar wannan da ruwa? Ba su da alaƙa. Da haka in ka gan shi cikin ruwa, kawo shi akai. Wasabun, da kuma sabulu. As-sabun a ɗabi'ance sabuni da ruwa ba su da alaƙa. Muna fahimta? To da haka as-sabun shine sabulu. Kalmar sabun za kusan duk yaruka ne, sai dai a ɗan karkatar da kalmar ko a ɗan yi mata kwaskwarima, ko a ce savon Ko a ce safun da Zabarmanci kenan, sabuni da Hausa, as-sabun da Larabci, da English me suke ce mai? Ha? Soap. A su sun ɗan yi kwana kaɗan. Ana da kusa. As-sabun shine sabulu. Wal wasakh, da dauɗa. Al wasakh shine dauɗa. Dauɗa ko ma wace iri ce. Wa nahwihi, da abin da ya kama da wannan. Wa nahwihi, da abin da ya kama da wannan. To waɗannan ababe kaga ba su da alaƙa da ruwa, rabe suke da ruwa galibi. To in kaga ɗaya daga cikinsu ya shiga cikin ruwa, ya canza launi, kalar ruwa, ko ya canza ɗanɗanon ruwa, ko ya canza iskan ruwa, to waɗannan ruwa ba su yi maka arwalla ko wankan janaba ko wanka na jinin haila ko abin da ya kama da wannan. Amma kana iya kai aiki da su a cikin me? A cikin babin al'ada, ka watsa don ka ji sanyi ko ka yi ababen da ya yi kama da wannan. To sai malam ya ce wala ba'sa bitturab, amma babu laihi dan ruwa ƙasa ta rinjaye su. Kamar yanzu sai ka ɗebo ruwa, sai ka ga kalar ƙasa ta canza launin. To kaga ai da ruwa da ƙasa, in dai ba wanda suke saukowa daga sama ba, duk ruwa in ka gansu, in dai wanda ke nan ƙasa ne, to suna da alaƙa da me? Da ƙasa. Na sama ɗin ma in sun sauko a ƙasan suke kwanta. Kamar bayan yanzu an yi hadari, ruwa sun kwanta, kana kwalho ruwa sai kaga sun yi ja, ƙasa ta canza su. To wannan baya shiga cikin waccan ka'ida ta cewa illa ma galaba ala ma huwa alladhi lam yataghayyar launuhu aw ta'muhu aw ra'ihatuhu. Muna fahimta? Sai ya ce wal hama, wal hama'i. Alhama shine irin bakan lakan nan mai wari. Kama ko wurin da za ga laka ce, lakar baka ce, wani lokaci ma tana ɗori, sai ga kuma wurin ruwa na hitowa. To ko da ka zo ka kwalhi ruwa, sai kaga sun yi baki ko ga sun yi wari. To ai wannan asalin wurin ruwa haka yake. Da haka baka cewa to shikenan duk mutanen gari kowa kai arwalla da wannan ruwa, kada yi wankan janaba da su, saboda me? An ce ma lam yataghayyar launuhu aw ta'muhu aw ra'ihatuhu. In kai wannan fatawar baka fahimci karatun ba, saboda wannan shi asalin ruwa haka suke. Wasabkhati, as-sabkha shine irin wuri wanda adda gishiri gishiri, kamar ruwa ne wanda inda su, kamar misali ruwan teku. Kaga galibi ruwan teku ba a raba su da me? Ba a raba su da gishiri. To wannan baya shiga cikin waccan ka'ida. Wal khuzzi ko al khaz. Al khaz a taƙaice ka ce at-tuhlab, shine abin da waɗansu suke kira masa ruwa. Galibi za kamar bakin famfo, ko kuma ya ka sa ruwa cikin bido suka jima, ko kuma ruwan tafki, za ga akwai wani abu tsanwa wanda yake tasowa sama. To wannan dan ka gani cikin ruwa baya cutar da ruwa. Me ya sunan shi da Hausa? Waɗansu suna ce mai masa ruwa. Ha? Bai ji ba? Me kuke ce mai? Gansa kuka. Ka ji wata Hausa. Amar, me yake ce mai? Lamniyar kwaɗi. A'a, haka ake gai wajen ku. Lamniyar kwaɗi. Akwai mai wani suna bayan wannan? Dorina ta ruwa, ka ji wani suna kuma. Almuhimmu da in ka fahimce shi a garinku ko a yankinku yadda ake kiran shi kai ka sani. Mun fahimci wannan? To wannan shine al-khuz wa nahwihi, ko abin da ya kama da wannan. Kenan a dunkule, alma'u tahir almutahhir su ne wannan bayani da malam yayi muna. Akwai wani abu ne? Ha? La, al-khuzz ne, ba al-khurr ba, al-khuzz. Da haka ku sa mai ɗigo in babu shi a wurin ku. An fahimci wannan karatun da kyau? Muka ce ruwa sun kasu gida gida nawa? Gida uku. Na farko alma'ul mutlaq, sakakku. Na biyu alma'ul najis, wanda suke najasa. Na uku shine alma'u alladhi khalatahu shay, wanda wani abu ya cakudu da shi. Abun nan da ya cakudu da shi sai a duba ya canza launin ko ɗanɗanon ko iska, to wannan ruwan ba aiki da su a cikin ibada. Muna fahimta? Sai dai in ya zamanto launin nan ko ɗanɗanon nan ko iskan nan da ya canza, ya canzu ne da asalin abin da yake a cikin wurin da ruwan ke hitowa. Fasulun ma ce sabon fasuli.
Kamar kana da akwai nusar ɗin da suke zuwa, kaga sun sa wal ajur ko wal.
Wannan nuska ta ka miya akwai alkhuz, dukkan ku alkhuz gare ku. To shi kenan, mu je kamar ajur din. Mala ya ce sabon fasli. Idza ta'ayyanatin najasatu, idan najasa ta bayyana, ta'ayyana, ghusila mahalluha, sai a wanke wurin. Yanzu nan mala yana so yi mana bayani kan izalatun najasa, yadda za a kawar da najasa. Kana son ka kawar da najasa daga tuwanka, sai ce idza ta'ayyanatin najasatu, idan najasa ta bayyana a gare ka, misali ga tuwanka daidai nan zuwa nan, sai kaga ga najasa ta bayyana ya taba wannan wurin, me za ka yi? Wusila mahalluha, sai ka wanke daidai wurin nan da kaga ta taba. Baya kanka ka wanke tuwon gaba ɗaya ko ka tsallaka wannan wurin. Daidai mahallin da ta taba, wurin da ta taba shine wusila mahalluha, sai ka wanke wannan wurin. Misali hannun rigarka yayi najasa, kawai sai ka kama hannun rigar sai ka wanke. Ba a cewa dole sai ka wanke tuhon gaba ɗaya. Sai ya ce fa'inil tabasat, amma idan najasar ta rikice maka. Ana akwai masu wata fassara ta kuskure, sai su ce inil tabasat, in ta warwatsu, ha? Ko a ce in ta fantsama. Wani ya ce za a fantsama ka a wuta. Allahul musta'an. Abin da ake ni iltabasa shine ihtaba, ta rikice maka, kamar ba ka kasa tantance daidai ina zuwa ina ne ta taba, daidai ina zuwa ina ne ba taba ba. To sai ce husila thawbu kullu, a lokacin sai ka wanke tuhon gaba ne. Kamar najasar ta rikice ma, ko kuma a bisa kan waccan fassarar ta watsu ta yadda tuhon ba ka iya tantancewa ina ne ta taba, ina ne ba ta taba ba, to sai ka wanke tuhon gaba ne. Saboda me? Idan ta rikice ma ta yadda ka kasan tantance ina ne ta taba, ina ne ba ta taba ba, ba za ka iya samun tabbacin ka tsalkaka daga najasar ba sai ka wanke tuhon gaba ne. Muna fahimta? Da haka ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Duk abin da ba za a iya cika wajibi ba sai an yi shi, to shi ma abin ya zama wajibi. Amma asalin kalmar iltabasa shine ishtaba, al'amarin ya rikice ma. To ghusila thawbu kullu, sai ka wanke tuhon gaba ɗaya. To yanzu wannan mas'ala ta biyu malam ya gama da ita kenan. Za a je mas'ala ta uku. Wa man shakka, duk mutunan da ya shakku fi isabatin najasa, cewa najasa ta taba shi ko bata taba shi ba, nadaha, to yayyafa ruwa. Anan muna da ababe guda biyu. Abu na farko, ita najasar da kanta, kana da tabbas wannan abun hitsari ne, baka da shakku. Kana da tabbas cewa waɗannan ruwa ruwa ne na najasa, baka da shakku kan kasancewarsu najasa. Abu na farko kenan. Na biyu, shakkun inda yake, shin sun taɓa ka ko ba su taɓa ka ba, ko shin ya taɓa tuhonka ko bai taɓa ba, nan ne shakkun yake. Amma kasancewar abin da ya watsu ɗin najasa ne, baka da shakku kan wannan. Amma yanzu shakkunka shine ne, shin wai najasar nan ta taɓa ni ko ba taɓa ni ba, ta taɓa tuhana ko ba taɓa tuhana ba? To wannan ne kake da shakku a kai. To sai malam ya ce yadda za ka yi, nadaha, sai ka yayyafa ruwa inda kai shakkun najasar ta taɓa. Kamar misali mutum ne ya tsugunna ya yi hitsari, bayan ya ida, ko kuma lokacin da ya saki hitsarin sai ya tumanyo, sai ya shakku hitsarin nan ya kai ga tuhon shi ko ya kai ga jikin shi. Kaga yanzu babu shakku kan cewa mai cewa wannan hitsari ne, amma shakkun ya kai ga jiki ne ko ya kai ga tuhon, wannan shine ke da shakku. To sai malam ya ce nadaha, sai ya ɗibi ruwa sai ya yayyafa. Me ya unhwani yayyafa ɗin? Suka ce daf'an lishak wal waswasa, dan ka ture waswasi da shakku. Baka da natsuwa, kana da shakku, ta taba ba ta ba, ta taba ba ta. In ta taba, in na yi sallah kenan me Banda sallah, in ba taba ba kuma akwai sallah. Dan ka kori wannan shakkun, mazhabin Malikiya suka ce to sai ka watsa ruwa a wurin. Ko da ka zo gaba ka ji ɗanyi ga wurin, ba ka ce a wannan tsari ne, sai ka ce ɗanyin ruwan da ka zuba ne. Mun fahimci wannan da kyau? Annadhu shine arrash, yayyafawa. Wannan a mazhabin Malikiya kenan. Suna da dalilai suke kawo hujja da su kamar haka. Abu na farko wannan da muka gani. Sannan abu na biyu suka ce akwai hadisin yayyafa ruwa akan tabarma wanda ya wuce gare mu idan ba ku manta ba a karatun Umda, hadisin Anas ibn Malik. Suka ce da yake abun ya jima, tabarmar ta jima, mai yiwuwa akwai najasa, mai yiwuwa babu najasa, sai aka yayyafa ruwa a kanta. Suka ce wannan na farko kenan. Na biyu, asari wanda Imam Malik ya rawaito cikin Muwatta, wanda Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu lokacin da janaba ta kama shi yana wanke maniyi daga tuhon shi, ya ce aghsilu ma ra'aitu, zan wanke abin da na gani, wa andahu, sai in yayyafa ruwa a wurin da bani da tabbacin ya taba, kuma wurin da yake da shakku. To a nan waɗansu suka ce wannan hadisi din dalili, duk da ke tsakanin Malikiyar da kansu suna da jayayya kan wannan istidlali. Abu na uku suka ce wannan shine amalus sahaba wa tabi'in, shine aiki na sahabbai da kuma tabi'ai, kamar yadda Imam Malik yake gani cewa wannan shine al'amari na ainihin mutane. Wannan shine dalilan da Malikiya suka ginu a kai na gina wannan mas'ala ne. Amma waɗansu daga cikin malamai sun saba musu akan wannan, kamar Imam Abu Hanifa da kuma Imam Shafi'i da mazhabin Imam Ahmad. Suka ce a asali shine me? Babu najasa ga tuhonka ko jikinka. Muna fahimta? Kaga wannan asalin yaƙini ne ko shakku? Yaƙini ne. To sai kai shakkun najasa ta taɓa ka ko ba taɓa ba. Taɓawa ɗin shakku ne ko ba shakku ba? Suka ce to shakku bai iya kore yaƙini. Da haka sai an samu tabbas. Muna fahimta? Sai an samu tabbacin cewa najasar ta taɓa ka. In baka da tabbas to babu wannan arrashu a kanka. Kaga ta ɓangaren ƙa'ida wannan magana tana da ƙarfi, amma ta ɓangaren zaman lahiya fa, mazhabin Malikiya ya ƙarfi ta ɓangaren zaman lahiya, ta yadda in kai yawan ruwa baka da wani shakku.
Malam, kuma Malikiya ai ba suna shakku ne kan abu, suna magana ne kan cewa in kana da yaƙinin najasa ce.
A'a, inda sabanin yake, ita wannan abin da ya watsu ɗin, kada kowa da Malikiyar da sauran duk kowa yadda cewa najasa ne, amma shakkun yana kan tabawa daga rishin. Waɗancan mazhabin suka ce a sai ka samu tabbas ya taba ka lokacin zaka samu. Malikiya suka ce a tunda kana da shakku, mai yiwuwa kuma ya taba ka, mai yiwuwa bai taba ka, to kenan ka yayyafa. Wannan matsala an fahimce ta da kyau. Wa man shakka fi isabatin najasati nadaha, bakin nan wannan matsala ta ƙare. Sai ce wa in asabahu shay'un, amma idan wani abu ya samu mutum, shi wannan abin da ya same ka, shakka fi najasatihi, kana shakkun najasar shi. Kenan wannan matsala ta biyu kishiyar matsalar ta gabata ce, za ka juye ta ne. Wannan matsala ta biyu, kana da tabbas ga abun ya taba ka, gashi ka gani ya taba ko ya taba tuhonka, sai dai shi abin da ya taba ka din baka san ba najasa ce ko ba najasa ba. To suka ce a nan fala nadaha alaihi, babu yayyafa ruwa a kanka. Misali, ka hito bisa hanya daga cikin gida sai aka watso ruwa, ruwan sai suka taba ka, ga tuhonka ya jiƙa, jikinka ya taɓu, amma yanzu baka sani ba wannan ruwan da wannan ta watso ko wadda wannan ya watso najasa ne ko ba najasa ba. Yanzu baka da shakkun sun taba ka. Shakku a ina yake? Kan cewa ruwan najasa ne ko ba najasa ba. To a nan babu komai a kanka. Na biyu, misali mutum ne yana tahiya sama hanya, yana bisa kan moto, yana bisa kan babur ɗin shi, kawai sai ya taka wani abu, kawai sai ya ji ruwa sun watsu ga tuhon shi, gashi tabbas sun taba jikin shi ko sun taba tuhon shi, amma yana da shakku kan shin wannan ruwan najasa ne ko ba najasa ba ne. To a nan fala nadaha alaihi, babu komai a kan shi. Mun fahimci wannan da kyau? Tayyib.
Malam ya ce wa man tazakkara najasata, duk wanda ya tuno da najasa, wa huwa fi sala, a lokacin da ya tuno da najasa din yana cikin sallah, malam ya ce qata'a, ya yanke sallah. Mutum ne ya zo ya kabbarta yana sallah, can sai ya tuno da cewa ashe ɗan shi ya yi mai hitsari kuma bai wanke ba ko kuma bai sa ruwa ba. To kawai malam ya ce me? Qata'a, sai ya yanke. To wannan magana ta malam gaskiya a dunkule take, akwai tafsiri. Asali za mu ce idan ka tuno da najasa a cikin sallarka, to za a bincika najasar a ina take ga jikin naka. Misali kana tuno, sai ka tuno cewa rawaninka ko hularka ce adda tsarin, kaga wannan cire ta mai sauƙi ne, sai ka cire ka aje, ka ci gaba da sallarka. Ko misali agogonka ne adda najasa, sai ka cire. Ko kuma a riga biyu gare ka, akwai babba akwai karama, ta saman wadda ita ce babbar ita ce adda najasa, sai ka cire ta. Kaga wannan duk yana mai yana yiwuwa. Ko kuma misali takalmi ne kake sallah da su, sai ka tuno da a takalmin nan suna da najasa, kaga sai ka hudda. Wanda wannan dalili akan wannan akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam Abu Dawud ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana sallah da sahabbai, yana musu limanci da takalmi. Can cikin sallar sai ga annabi ya cire takalmin. Lokacin da annabi ya cire takalmin, gaba ɗayan sahabbai kowa sai ya hudda takalmin shi. Lokacin da aka yi da sallah, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma balukum alqaitum ni'alakum? Me ya faru na kuna sallah kun cire takalminku? Wanda zai ce ya annabi zai yi, yayi ya san sun cire? Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana sallah, yadda yake ganin gaban shi haka yake ganin bayan shi. Da haka sai suka ce: a ra'ainaka alqaita ni'alak, muna sallah tare da kai sai muka ka cire naka. Da yake su sahabbai ba galibin irin mutanen mu ba ne ne wanda ko ya ji hadisi sai ya ce to amma, sai ya tsaya ya shiga ya hita ya samu wata mahita da zai hita. Suna ganin annabi ya aikace, kowa sai ya cire takalmi. Kaga sun cire, su da kansu ba su san dalili ba. Sai annabi ya ce: a ina sallah ne mala'ika Jibril ya zo ya gaya min cewa takalminka suna da najasa, ya ce shi yasa na cire nawa takalmi. Kaga a nan annabi sallallahu alaihi wasallama da yake takalmi ana iya cire su, kawai sai ya cire su, bai rosa sallar ba, bai sabanta ta ba, ya ci gaba da sallar. Da haka idan abin da ka tuno yana da najasa, abu ne wanda yake ana iya hudda shi ba tare da ya taba sallar ba, to shi kenan sai ka hudda shi. Amma misali wandonka ne dan ciki yake da najasa, to kaga nan ya ka iya, musamman a yanzu zamaninmu da mutane galibi yan ƙananan kaya ne ake sawa. Ko kuma misali rigar ka ɗaya ce kuma ita ce adda najasa, to kaga wannan sai mu ce wa man tadhakkara najasa, wanda ya tuno da najasa, huwa fi sala, mutum yana cikin sallah, qata'a, sai ya yanke. Anan qata'a, sai ya yanke. Illa an ya khafa, sai dai in mutum ya ji tsoro. Kamar ka tambayi malam, to akwai lokacin da ba zai yanke ba ko da ya tuno da najasa? Ma'ana mutum ne yana sallah ya tuno da najasa, shin akwai hali ko lokacin da ko da ya tuno da najasa ba zai yanke sallar ba? Sai ce illa an ya khafa khurujal waqt, sai dai in yana jin tsoron in ya yanke sallar kafin ya cire najasa ɗin ya dawo ya kafa sabuwar sallah, lokacin sallah ɗin ya hita. To a nan a mazhabin Malikiya sai ka ci gaba da sallarka. Misali kaddara mutum ne ya tashi sallar asuba sauran minti 2, muna fahimta, ya yi arwalla, ya yi kabbara, ya fara sallah. Can cikin sallar sai ya tuno da cewa ai ashe yana da najasa. To sai ga in ya yanke kafin ya cire najasar ya dawo, rana ta bullo. To ana a mazhabin Malikiya sai su ce ya ci gaba da sallah, saboda na an samu at-tazahum baina shartaini, an samu cunkoso tsakanin sharadi biyu. Sharadi na farko shine mai yin sallah a lokaci. Sharadi na biyu, yin sallah da tsarki. To al-Imam Malik a fiqhun shi Yana ganin cewa yin sallah a cikin lokaci ana gabatar da shi akan yin sallah da tsarki. Shi yasa sai ka ci gaba da sallar ka har ka ida. A mazhabin Malikiya ba kai laifi ba. Shi yasa ga Imamu Malik, aksarin malamai idan suna rubutu suna fara da kitabut tahara, amma shi Imam Malik sai ya fara da kitab wanda yake magana kan lokutan yin sallah, saboda yana ganin cewa lokaci ana gabatar da shi kan tsarki. Idan da tsarki da lokaci suka haɗu, sai an yi ɗaya daga ciki dole, to tsarkin ya haƙura, sai a gabatar da lokaci. Amma wannan jamhurin malamai ba su yarda da wannan mazhabi ba, ma'ana sun saba ma Imamu Malik akan wannan fatawa. Suka ce saboda idan ka kalla lokacin da lokaci ya ƙure ma, misali kwana ya ɗauke ka, shi wancan lokacin da ake bayarwa na cewa lokacin sallar asuba daga ketowar alfijiri na biyu zuwa bullowar rana, wannan shi ne lokaci na asali. Amma wanda lalura ta same shi, kwana ko mantuwa, lokacin shi ne lokacin da ya tuno. To kuma ya tuno din, ya kabbarta yana sallah, sai tuno da najasa. Suka ce kawai sai ya yanke sallar, ya je ya hudda najasar, ko da ko rana za ta bullo, dan daman shi yana da mai, dama yana da uzuri. Muna fahimta? Ta ɓangaren hujjoji, in ka tattaro maganganun malamai da adillansu, za ga cewa maganan nan ta cewa ka yi sallah din a haka tana da rauni. Magana ce wadda take tana da rauni, amma mazhabi ne na waɗansu daga cikin manya-manyan malamai kamar irin su Imam Malik da sauransu. Sai malam ya ce wa man salla biha nasiyan, amma duk wanda ya yi sallah biha, haɗin nan damirin yana kuma zuwa ga me? Zuwa ga najasa. Wa man salla biha nasiyan, wanda ya salla da najasa a cikin mantuwa, wa tadhakkara ba'da salam, ya tuno bayan sallama, bai tuno ba yana da najasa har sai da ya sallame, assalamu alaikum, sai ya tuno, a ashe yana da najasa. To a'ada fil waqti, ya maimaita sallar in akwai sauran lokaci, ma'ana idan lokacin sallar bai ta ba. Kenan wannan hali ne guda biyu a wajen Malikiya. Lokacin da kai sallah da najasa sai ka tuno, ana yi da sallah sai ka tuno, kaga lokaci bai yi ta ba. To suka ce sai ka sake sallah din, amma sake sallah din ba wajibi ba ne. A gaba malam zai so ya gaya muna cewa wa kullu i'adatin fil waqti fa hiya fadilatu. A mazhabin Malikiya, duk inda aka ce ka maimaita sallah in akwai sauran lokaci, to mustahabbi ne, ba wajibi ba. Wannan na farko kenan. Amma idan ya zamanto misali mutum ne ya yi sallar asuba yana da najasa, bai tuno ba har sai da rana ta bullo, kaga yanzu lokacin sallar asuba yayi ya hita, to nan babu maimaitawa, ko a babin mustahabbi babu maimaitawa a kanka. Wannan shine asalin mazhabi na Malikiya, shine asalin mazhabi na Malikiya. Amma ita wannan mas'ala din, hukuncin mutumin da yayi sallah da najasa ya tuno bayan ya gama sallah, tun a lokacin magabata salaf sun yi saɓani akan ta, maganganu guda uku ga malamai a ciki. Akwai malaman da suke cewa a'ada abadan wujuban, sukan ce dole sai ka maimaita, wajibi ne, idan baka maimaita ba baka yi sallah ba kenan. Suka ce saboda waccan sallar da ka yi ka rasa sharaɗi daga cikin sharuɗan me? Daga cikin sharuɗan sallah. Tunda ai sharaɗi ne na sallah ai sallah da tsarki, kai kuma sai kai sallah baka da tsarki. Suka ce kana da uzuri ɗaya, shine me? Ba za a baka zunubi ba. Dan asali in mutum ya yi sallah da najasa da gangan, sallar ba ta yi ba, kuma yana da zunubi. Mun fahimta? Me ya zunubin shi? Saboda ya aikata abin da aka hana shi. To suka ce za ka maimaitawa, amma zunubi na kayi sallah da najasa baka da zunubi. Saboda me? Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, amma sallar tana nan kan wuyanka. Wannan shine mazhabin waɗansu daga cikin malamai. Mazhabi na biyu, mazhabin waɗansu daga cikin sahabbai kamar Abdullahi Ibn Umar da waɗansu daga cikin tabi'ai, kuma shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya rinjayar da shi, da kuma da dama daga cikin malaman wannan zamani kamar irin su Ibn al-Uthaymin, irin su Ibn Baz da makamantansu. Suka ce abin da za ka yi shi, idan ka yi sallah A cikin mantuwa, bayan ka ce assalamu alaikum, ka yi da sallah, sai ka tuno cewa kana da najasa, to babu komai a kanka. Ba za ka maimaita ba, akwai lokaci ko babu lokaci, babu komai a kanka, ka yi ka sauke. Me dalili? Suka ce na ɗaya ne baka da zunubi, saboda mai rabbana tu'akhidna in nasina aw akhtana, ba da gangan kai ba. Sannan ba za ka maimaita ba. Me yasa ba za ka maimaita ba? Suka ce in muka kalli hadisin can na Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam Abu Dawud ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya fara sallah da takalmi suna najasa ba? Kahin ya gama sallar sai mala'ika Jibril ya zo ya gaya mai. Suka ce ko da kabbara kaɗai ce, ko kuma ko da ya samu wani ɓangare ne na sallah, shi wannan ɓangaren na sallah da najasa aka yi shi ko ba da najasa ba? Da najasa aka yi shi. Annabi ya maimaita shi? Bai maimaita shi. Suka ce to wannan ya nuna kenan hatta sallah din ta faɗi kenan. Mun fahimci wannan? Al-Imam Malik sai ya tsaka tsakiya, ya ce in ka gama sallah sai ka tuno baka da zunubi, ka maimaita ba wajibi ba ne. Muna fahimta? Ko da akwai sauran lokaci ba wajibi ne ka maimaita. In akwai sauran lokaci wannan mustahabbi ne. In babu sauran lokaci, lokacin sallar ya riga ya hita, shikenan la shay'a alayka, babu komai a kanka. Amma ta ɓangaren ƙarhin dalili, magana ɗin ta tsakiya ta biyu ita ce ta inganci. To mu je ko mu kwana nan? Ha? A ja? Faslun, mala ya ce fasli fara'idul wudu, farillai na arwalla. Yace sab'un, guda bakwai. Abu na farko, mu san da cewa tantance farillai, a jera su a ce ga farillan sallah, ga sunnonin sallah, ga mustahabban sallah, farillan arwalla, sunnonin arwalla, mustahabbai na arwalla. Haka taimama, farillan taimama, mustahabban taimama, sunnonin taimama. Wannan ba annabi ne bai zauna ya jera su haka, kuma a lokacin sahabbai babu wannan. Muna fahimta? Kawai dai annabi yana ilmantar da su tare da cewa suna sanin cewa abu kaza in babu shi babu sallah, abu kaza in an bar shi akwai sallah, abu kaza in an bar shi an bar mustahabbi ko an bar sunna ko abin da ke kama da haka. To amma saboda sauƙaƙar da ilimi, malaman musulunci sai suka zauna, sai su ɗauki wata ibada, kamar in ka ɗauka sallah, sai su bibi duk ababen da suke na farilla, sai su ce ga farillanta, sai su ƙara duba waɗannan ababe su ne sunnoni, sai su ce ga sunnoni, wannan kuma mustahabbi. Saboda mai? Saboda ilimi ya sauƙaƙa. Wannan ba bid'a ba ce, tunda asuli annabi ya saba sallallahu alaihi wasallama ya iyakance waɗansu ibadodi da adadi. Kamar yanzu misali ba ya ce buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci kan biyar, ababe gimshiki guda biyar. Kaga nan ya iyakance su, ya ƙididdige su. Kamar yadda zai cewa kalimatani khafifatani ala lisan habibatan zuwa ƙarshe. Kaga waɗannan ya ga ababe guda. To malamai su suka bi al-istiqra wa tatabbu, haka malamai ke kiran shi. Al-istiqra shine karanta nassoshi, at-tatabbu bibiyar nassoshi. Wannan duk malamai sun yi ijma'i kan wannan. In dai ya zamanto istiqra'i tam hujja ne. Haka za ku ga aqsamut tauhidi, kasa tauhidi, ko a ce shurutu la ilaha illallah, sharuɗan la ilaha illallah. Da haka da za a samu mutum aka tambaye shi farillan arwalla nawa ne, ya ce ban sani ba. Amma kuma in ya zo yana arwalla zai gaya maka cewa abu kaza in ka bar shi arwallar ba ta yi ba, abu kaza in ka bar shi za ka gyara arwalla, abu kaza in ka bar shi sallar ka ba ta ɓaci ba, ko abin da ya kama da haka. In yana iya tantance waɗannan, ko da bai iya kawo su a jere cikin kai, baya da wani laifi. Mun fahimta? Dan akwai wanda muka yi suna tsananta kan wannan matsala. Wani ya ce wai duk wanda bai san sharuɗan la ilaha illallah ba, yana nuhin sani na ka aikata ba ka ɗabbaka. A in baka hardace ba ɗaya, biyu, uku har zuwa bakwai ko zuwa takwas, ya ce kalmar shahada ka ba ta yi ba. To ga wannan guluwi ne. In ka zo ka taro Abubakar radiyallahu anhu ka ce mishi kam shurutu la ilaha illallah, a lokacin su ba san wannan ba. Sai dai annabi ya ga hadisan da suke nuna sharuɗan, sun san su, sun yi imani da su, kuma suna aiki da su. Amma malamai lokacin suka zo suna son su me su kusanto da ilimi, su takaita shi yayi sauƙi, sai suka kayyade su. Waɗansu ma har waƙiya suka yi.
Wa bi shurutin sab'atin qad quyyidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat. Sai ya kawo su: al-ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu fadri ma aqulu was sidqu wal ikhlasu wal mahabba wa faqaka Allahu lima ahabba. Waɗannan malamai sun ciro su ne a cikin nasoshi. To haka waɗannan farillai na arwalla. Shi yasa kuka ga ba mamaki ka zo a mazhabin Malikiya su ce farillan arwalla bakwai ne. In ka zo mazhabin Hanabila sai su ce ma shidda ne. Muna fahimta? Wannan saɓanin yana faruwa ta ɓangaruruwa guda biyu. Akwai abin da su malaman za su yi saɓani a kan shi, wani ya ce wannan abin farilla ne, wani ya ce a sunna ce. Saboda me? Saboda wannan ya kalli dalilai kaza, wannan kuma ya kalli dalilai kaza. Misali, zai zo gare mu, za ku ji malam zai ambaci kurkura baki da shaƙarwa da yacewa cikin sunnoni. To amma wajen waɗansu malamai suka ce baki da hanci cikin huska yake, Allah kuma ya ce faghsilu wujuhakum, da haka su ma sun shiga, su ma farilla ne. Mun fahimci wannan? To wani lokaci kuma akwai wanda a ka'idar ne, fahimtar ka'idar farilla ko sharaɗi, nan ne za su samu bambanci. Wani sai ya ce duk abin da ba cikin sallah yake ba to sharaɗi zai zama, bai zama farilla. Abin da yake cikin sallah shi ne yake zamantowa farilla, wanda yake waje sharaɗi. Misali, niyya, kahin ka shiga sallah kake ɗaukar ta ko kuma cikin sallah? Kahin ka shiga. Wani sai ya ce to sharaɗi ce, ba farilla ba ce. Wani kuma sai ya ce a'a, farilla ce. Shi yasa mun ganin mala ya ka niyya cikin babuka na farilla. Da haka dai wannan a dunkule an yi wannan bayani idan ka fahimci matsala ɗin. Da haka in ka zo wata ƙasa ka ji wani ya ce farilla arwalla guda shidda, ko ka ji wani ya ce takwas, kada ka saba mai. Abinda nasu ilimin ya kai su kenan gare shi a mazhabinsu. Mala ya ce na farko an niyya. Niyya, me dalilin niyya? Innamal a'malu binniyat. Dukkan ayyuka suna gudana ne da niyya. Idan kana son ka san menene niyya da Hausa, shine yin niyya. Muna fahimta? Niyya ba ta da wani karatu duniya ko lahira. Muna fahimta? Niyya shine kayi nihin zaka aikata. Daga lokacin da aka kira sallah ka tashi, ka ɗau sahani za ka yi arwalla, daga nan ka yi niyya arwalla. Daga lokacin da ka ɗau hanya ka gama arwalla za ka masallaci, kowa ya san ka ɗau niyyar za ka yi sallah. Da haka babu hadisi la daga annabi, wala daga aikin sahabbai, wala daga Maliku ko Shafi'i ko Ahmad ibn Hanbal ko Abu Hanifa, ba wanda ya taɓa cewa za a ga niyya da baki. Babu hadisi ko da'ifi wanda ya ce ga niyya da baki. Shi yasa malamai suka yi ijma'in cewa, kamar da Sheikhul Islam yake cewa a cikin, yadda yake cikin Majmu'ul Fatawa, cewa malamai sun yi ijma'i cewa at-talaffuz bin niyya bid'atu, furta niyya da harshe bid'a ce. Shi yasa ma Sheikhul Islam ya cewa yake duk mutunan da aka faɗakar da shi aka ce gayin niyya da kake yi bid'a ce, ya kiya, to Allah na ladabtar da shi, saboda ya saba ijma'in malamai. Mun fahimci wannan? Da haka niyya a cikin zuciya ake kullata. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, abin da kai nihi a zuciyarka. Haka a wajen wankan janaba, haka a wankan jinin haila, haka a sallar nafila, haka a sallar farilla. Allahumma inni nawaitu, wannan daga baya ta zo, ba ta da asali. Haka ko da wajen azumi, tun da na ga tun a yau sun fara raba wai yadda ake ɗaukar niyyar azumi. Wannan duk ana baka wahala ne, baka ma iya yin aiki ne ba tare da niyya ba. Yanzu da za a ce ka tashi ka hita masallacin nan amma ba da niyya ba, sai dai a kashe ka. Ba yadda za ka yi, sai ka hita da niyya. Muna fahimta? Sai mala ya ce wa ghaslul wajhi, da wanke huska. Huska tana da tsawo, tana da faɗi. Tsawon huska daga inda gashi yake hitowa al'adance zuwa ƙasan habarka. Faɗinta kuma daga kunne zuwa wannan kunne. Ɗan ƙaramar fatan nan da aka fara da ita wajen kunne, to daidai nan in ka zo nan kana taɓuwa gare ta, ka zo ƙarshen huska. Akwai waɗanda cikin arwalla a nan suna kuskure, sai ga mutum ya zo yadda yake wanke ido haka yake arwalla, kawai daidai ne yake wankewa, bai kai ya game har zuwa kusan kunna. To a irin wannan hali baka da arwalla, ya arwalla ko bata inganta ba, in kai sallah baka da sallah. Da haka wannan Yana da kyau mu san da cewa farilla ne. Sannan malam ya ce wa ghaslul yadaini, wanke hannaye biyu, ilal mirfaqaini, tare da sukurwa hannu ko gwiwar hannu. Wanke hannu yana fara ne daga ina? Daga tahin hannu. Kada ka ce wai dan ka zo farko arwalla ka wanke tahin hannayenka sau uku, in ka zo wanke hannu zuwa gwiwar hannu ba ka sa da shi. A'a, dole sai ka faro kuma daga nan. In ba ka yi haka ba, ka bar rabin farilla kenan, ko ka bar saura na farilla. Sai ka wanko tun daga farkon 'yan yatsun hannuwanka har zuwa gwiwar hannunka. A nan malam ya ce ila. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila sala. Kaga idza qumtum, waɗansu malamai suka ce daga nan niyya ta hito, in kuka tashi. Ghsilu wujuhakum shine ghaslul wajhi. Sai ya ce wa aydiyakum ila al marafiq, a wanke hannaye zuwa gwiwar hannu. Asalin alyadu a larabci yana fara ne da tahin hannu. Ana iya a gai alyadu a larabci ya tsaya ga tahin hannu, sukurwa bata shiga ba, karan hannu ba su shiga ba. Amma baka cewa alyadu a larabci a ce ya faro daga wuyan hannu zuwa ƙasa. Shi yasa Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Kaga tahin hannu ake niyya. Muna fahimta? To da haka daga tahin hannu har zuwa gwiwar hannu, ila nan ita ma ne ya kawo. Amma cikin wasu littafan Malikiya za ku suna cewa ma'al ka'abaini ko kuma ma'al mirfaqaini, tare da sukurwa hannu. Allah kuma ya ce wa aydiyakum ila al-marafiq. Ila ɗin nan malamai suna da jayayya a kanta. Akwai wanda suka ce in ka wanke kana isowa da shi gwiwar hannu ka sarke farilla. Wanda suka ce a ma'a ake nufi, ila ɗin nan bi ma'ana ma'a, ma'ana tare da gwiwar hannu. Abin da yake tabbatacce shine zaka wanke hadda gwiwar hannu, ba wai kana isowa gare ta ka tsaya ba, ka wanke hadda gwiwar hannu. Wanda wannan ita ce mazhabi wanda Imam Malik yake akai, kuma shi ne abin da dalilai suke tabbatarwa. Sai ya ce wa mashur ra'si, da shahar kai. Shahar kai yana fara ne al'adance daga inda gashin kai yake hitowa al'adance. Ko da mutum yana da sanko, ba zai ce tun da gashin shi yana tsakiyar kai zai waro da tsakiya ba. Ko kuma ka ce to ai in kai aski tun da babu gashi a cikin kan, to shi kenan za ka sha inda ka ga dama. A'a, hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana da cewa ana shafa gashin kai. Waɗansu riwaya sun nuna cewa aqbala bihima wa adbara. Shi yasa Imam Malik za ku ji a cikin maganganun shi da mazhabin, da maganganun Malik suke a cikin mazhabin sai suka ce, sukan ce wa mashu jami'ir ra'si, shafa kai gaba ɗaya. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama hannayen shi, ya faro daga inda gashi yake fara al'adance, ya shafa har sai da ya zo ƙasan ƙeyar kanshi, sannan kuma ya maido hannaye. Da haka ana shafa kan ne gaba ɗaya. Wa ghaslu, mashu ra'si kenan, shafar kai. Shi yasa Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum. Sannan kuma wa ghaslur rijlain, da wanke cinanu guda biyu, ilal ka'baini, zuwa idanun sai. Alka'bayn su ne idanun sai. Waddalku, da cuɗanyawa, wal fauru, da gaggauta. Lokaci ya ƙure, ba za mu samu bayani kan addalku da alfauru ba, tunda malamai suna da maganganu a kai wanda ya kamata mu yi bayani a kai. Insha Allah ta'ala darasi mai zuwa, banda gobe kenan, sai mu tashi a cikin waɗannan farillan, mu haro su daga farko, sai mu ɗora insha Allah ta'ala. A gobe darasin mu cikin tafsiri ne, za mu fara da suratul Fatiha. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.